Wannan wani ɓangare ne daga jikin Ka'aba, wanda guri ne wanda duk mutumin da zai yi umara ko hajji ko zai yi ɗawafi kaɗai yake farawa da wannan gurin. Sunana Ahmad Adam Ahmad, wance Ustaz Ahmad Adam Ahmad, ɗan jihar Nasarawa, wanda Allah cikin ikonsa na yi fara karatu nan jihar Nasarawa. A nan na gama primary school ɗina. Allah cikin ikonsa na waye gari a jihar Kano, na ƙarasa secondary school ɗina a Kano. Daga nan Allah subhanahu wa ta'ala ya mun tawfiki da samun jami'an Madina, Jami'atul Islamiyya wacce take Madina, wanda na yi digiri ɗina a Kulliyatul Qur'an wa Dirasatul Islamiyya a nan birnin Madina. A nan na gama digiri ɗina na farko, wanda alhamdulillah yanzu ina masters a Alƙalam University da ke Katsina. Hajar al-Aswad dutse ne wanda Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya mala'iku suka sauko da shi daga aljanna, wanda aka yake jikin Ka'aba. Wannan wani ɓangare ne daga jikin Ka'aba, wanda guri ne wanda duk mutumin da zai yi umara ko hajji ko zai yi ɗawafi kaɗai yake farawa da wannan gurin, ya sumbace shi sai ya fara ɗawafi daga nan gurin. Ko kuma idan akwai cunkoso zai yi sallah, zai ainihin sa hannunsa a gurin sai ya sumbaci hannun, ce bismillahi Allahu akbar, ya fara ɗawafi daga wannan gurin. Sannan ainihin idan mutum babu, akwai cunkoso, ba zai iya ma taɓa gurin ba, to sai ya je saitin gurin ya ce bismillahi Allahu akbar, sai ya fara ɗawafi daga wannan guri. Asalin Hajar al-Aswad ma'ana dutse ne wanda yake fari kal, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da labari hadisin da Imam ainihin Turmuzi ya rawaito a cikin littafinsa kuma ya inganta shi, da kuma Imam Ahmad bin Hanbal, cewa dutse ne wanda yake asali fari yake kal kaman kankara. A wani hadisin fari yake kal kaman ainihin madara, amma yau da gobe zunubin ɗan adam shi yasa ya mayar da shi baki. A wata riwayar shirkan da ɗan adam yake yi wa Allah subhanahu wata'ala shi yasa ya mayar da shi ya koma baki. Wanda ainihin yana da ainihin falala, kamar yadda muka sani ya ishe shi falala, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shafe shi, ya ainihin sumbace shi, kuma wanda ya zamanto a yau guri ne wanda kowane mutum musulmi da mai hali da mara hali yana son idan ya je hajji ko umara ya ainihin sumbaci gurin. In bai samu dama ba ya taɓa gurin ya sumbaci hannunsa, in bai samu dama ba sai ya yi na ukun wanda kusan kowa yake yi, mana ya je saitin gurin ya ce bismillah Allahu akbar, ya fara ainihin ɗawafinsa. Wanda har ma in mutum bai samu daman sumbatan wannan gurin ba yakan shiga damuwa, ya ji cewa ya zo hajji tsawon kwana 40 amma jama'a sun hana shi sai sumbaci gurin, abin yana damunsa. Guri ne wanda Allah subhanahu wataala ya sa masa shauki, wanda duk musulmi in ya je da mai kuɗi da talaka da mai mulki da wanda yake mulka da kowa da kowa yana son a ce ya sumbaci wannan guri dan ainihin manzan ya koyi da karantarwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Sai dai malamai suka ce kamar yadda Sayyidina ainihin Umar yake cewa inni la'alamu annaki hajar la tadurru wa la tanfa, yake cewa lallai na san cewa annaka hajar, cewa kai Hajar al-Aswad dutse ne, baka cutarwa baka amfanarwa. Da ba dan na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi haka ba, da ni ba zan yi ba. Dan haka kada mutum ya ji a ransa cewa Hajar al-Aswad din zai iya bashi wani arziki, ko zai bashi 'ya'ya da yake nema, ko zai bashi mata da yake nema, ko makamin da yake nema. A'a, yana yin sa ne don koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yayi, shi yasa shi ma yake yi. To abin da yasa ake shafawa dutsen turare shine ba abu ne wanda yake sananne daga hukuma ko kuma wasu ake wakilta cewa su riƙa sanya wa wannan gurin turare ba. Wasu daga cikin ana abin nan kyauta zaton mutanen Indiya, soyayyansu da ɗakin Allah da kuma son su da ni'imar da Allah ya musu na isowa wannan gurin, To da haka farin cikin su shine sai su shafa wannan gurin turare dan soyayyarsu da wannan ma'ana guri mai tsarki mai daraja, a ce gurin yana kamshin turare. Kamar yadda za a ga wasu soyayyansu da Madina sukan ainihin samo ainihin hatsi ko dawa ko alkama su watsa wa tantabarun da ke rayuwa a wannan gurin saboda soyayyansu da wannan gurin. To shine aka samu suna aiwatar da wannan abu. To kula da haramai ne, masallatan nan guda biyu gaba ɗaya yana ƙarƙashin hukuma ne. Hukuma tun a jahiliya Larabawa sun kasance suna girmama wannan guri, ta kai ga ko mutum ya an kashe masa mahaifi ba, idan ya ga mutum a Ka'aba baya ɗaukan mataki, sai ya bari ya fita daga Ka'aba kana ya ce to zan rama, zan ɗau fansan abin da ka yi min. Girman da yake gani na wannan gurin tun kansu musulunta suna ganin guri ne wanda yake da daraja, yake da matsayi, bai dace a yi wani abin da bai dace ba a wannan gurin ba. To don haka da kuma Allah subhanahu wataala ya kawo musulunci har ta zo ta taho ta taho ya zamanto abin ya kasance ƙarƙashin ma'ana daular musulunci, ma'ana shugaba wanda yake na musulmi, wanda ainihin ma'ana shugabancin garin gaba ɗaya yake ƙarƙashinsa, wanda aka taho aka taho har Alu Su'ud su ma, wanda ainihin tun lokacin kan daular Alu Su'ud ta haɗu da Hijaz tun tana Najd, sai suka taho aikin hajji. To da suka taho aikin hajji, shi baban sarki wannan kenan, da suka taho aikin hajji sai ainihin aka ce ai ya zo sai ya ga wasu matsaloli. Daga cikin matsalolin da ya gani sai ya ga mazhaban Malikiya suna limaminsu daban, Shafi'iya limaminsu daban, Imam Malik bin Anas limaminsu daban, sannan kuma aka ce ba su shiga ba sai kaza kaza kaza. To da ya ga wasu sharuɗan da ba su da inganci sai ya ƙoƙarin shigar da wannan Hijaz ɗin zuwa ƙarƙashin mulkinsa, wanda shine ya zama daula ta Saudiya, ya kasance a daular Saudiya. To tun daga wannan lokacin ainihin ma'ana sarakuna suka dawo suna kula da abubuwan da ya shafi wannan ma'ana a masallatan guda biyu, da masallacin Ka'aba da kuma masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake ƙarƙashin daula ta Saudiya.